Barakatuh. So barkanmu da warhaka, barkanmu da wannan lokaci. Kwana biyu kun ji ni shiru. Sai a hankali. Ya ibada, ya Ramadan? So Allah ya karɓa mana dukkan ayyukanmu na alkhairi. So a gurguje dai bidiyo ne yanda za mu yi amsa, yanda za mu creating, ko in ce yanda za mu amsa quiz na OpenX a shirye-shiryensu na launching coins ɗinsu a watan da za mu shiga, watan April. Insha Allah zai yi daraja kuma za a sake samun manyan masu kuɗi a project ɗin da yake kan Core blockchain. So abu na farko da za ku fara yi shine za ku shiga cikin MetaMask ko kuma wallet ɗin da kuka yi amfani da shi wancan lokacin da kuka yi amfani da shi wajen mining ɗin Core a wancan lokacin. An fahimta? Kawai dai in dai wallet ɗin da kuka yi amfani da shi, duk da ma wasu sun rasa phrase ɗinsu, wasu sun rasa phrase ɗinsu, passphrase ɗinsu ya ɓata. So wanda duk passphrase ɗinsa ya ɓata zai iya sake buɗe wani sabon wallet daban sai amfani da shi. Ko kuma idan kuna da koma wani irin wallet ne, idan MetaMask ne ko Trust Wallet, za ku yi amfani da shi. Amma dai ga duk wanda yake da wancan wallet ɗin, wancan passphrase ɗin, har yanzu kuma yana claiming a Satoshi da shi, so kawai zai iya amfani da wancan wallet ɗin. Idan kuma mutum ya sauya wallet daga baya ya rasa passphrase ɗinsa ya buɗe wani, duk zai mutum dai zai iya yi, ba matsala. An fahimta? To abu na farko da zaran kun shiga cikin, okay. Abu na farko da zaran kun shiga cikin MetaMask, kuna shiga a nan wajen, nan wajen za ku danna. Gashi nan kuna gani nan wajen yanda za ku yi adding network chain ɗin, sai ku danna nan wajen. A cikin Meta wannan cikin Mises browser ne. Ina yawan gaya muku ku koyi yanda ake amfani da Mises browser saboda daɗin amfani da shi sosai. An fahimta? Idan kuka shiga cikin Mises browser ko kuma ainihin MetaMask application ɗin ku, kuna shiga za a nuna muku wajen da za ku canza network. In a cikin Mises browser ne ta nan, in a cikin MetaMask kuma ta nan sama za a nuna muku wajen in za ku canza network. To sai ku taɓa nan wajen, kuna dannawa zai nuna muku next. Kun gani? To nan ƙasa sai ku dawo ƙasa. Sai ku dawo ƙasa nan, gashi nan inda aka nuna add network, gashi nan add network. Sai ku danna kan add network. Yauwa, so kuna dannawa za a sake nuna muku ga network ɗin, ga su blockchain, ga su nan dai. So za a nuna muku add a network manual, add a network manual, sai ku danna kan add a network manual. Yauwa, so da kun danna add a network manual, gashi nan network name new RPC, gashi nan, ga su nan, ga network chain ɗin. Kun fahimta? Sai ku rubuta su kamar yadda za ku gani a nan wajen da zan nuna muku yanzu. Ina shiga cikin WhatsApp. Yauwa, so kun ga ga network chain ɗin dan tura muku a cikin rubutun da zan tura insha Allah. Kun ga ga network chain ɗin, sai ku rubuta test open X network. Sai ku dawo nan wajen ku rubuta, gashi nan kun gani test open network. Sai ku dawo nan ku sake shiga, sai ku nan ku danna copy, sai ku je ku yi pasting, ku dawo ku zo ku yi pasting. Haka dai za ku rubuta. An fahimta? Yauwa. To da zaran kun gama sai ku danna nan wajen save, sai ku danna kan save. Idan kun danna kan save zai iya nuna muku kamar error, kamar ba zai yi ba. An fahimta? Sai ku danna da insha Allah zai yi. Kamar back ne za ku danna ko me, insha Allah in kuka danna network added successfully, kuna dannawa zai wuce. Kun fahimta? Da zaran kun danna sai ku danna nan wajen switch to test open network, switch to test open X network, sai ku danna. Kuna dannawa shikenan zai buɗe muku. An fahimta? Yawwa. So da zaran kun buɗe, kun gama buɗewa, shikenan kun connecting, kun riga da kun buɗe. Sai mu koma yanzu hotuna ne na nuna muku a nan wajen. Sai ku dawo cikin OpenX ɗin, gashi nan kun ga yanzu mun riga da mun buɗe shi. Idan kun buɗe sai ku taɓa nan wajen, nan wajen za ku taɓa. Kuna taɓawa sai ku sake shiga wajen nan wajen MetaMask. Kuna danna kan MetaMask shikenan. Da zaran kun danna zai fito muku da nan wajen. Kuna dannawa shikenan kun gama buɗe Wallet ɗinku na Open Network Testnet, abin nan OpenX Testnet. An fahimta? Kun gan shi nan? An taɓa wajen. So za mu gan shi a ƙasa. Bari mu yi scrolling down. Yau to kun gan shi nan. Kun ga test OpenX Network. Kun ga shi ma ya riga da ya hau. Sai mu taɓa wajen. Shi kenan. So kun ga mun riga da mun taɓa. So yanzu me ya rage? Yanzu za mu yi je mu amsa quiz. Yanda ake yi a nan shine sai mu dawo. Ok, mun gama da wannan. Nan wajen hotunan ne. Mun gama da wannan, ba in fita. Yau tunda mun riga da mun gama da wancan, yanzu abun da za mu yi, za mu ɗauki, za mu copy link. Gashi nan, ga link ɗin anan. Yauwa, so kun ga mun copy link ɗin. To sai mu koma cikin Mises browser. Muka koma, za mu jira ya buɗe mana. To, wallahi kusan kwana 3 muna fama da network. Zan iya cewa ma general ne ma gaba ɗaya, kusan ƙasan gaba ɗaya ana fama da matsalar network wallahi. Da Airtel da MTN duka. Kun gani ko? Har yanzu bai buɗe ba. Na buɗe yanzu. Idan ba su tsaya sun gyara network ɗinsu ba, za mu tattara mu bar musu abunsu mu koma amfani da network ɗin Elon Musk. Gaskiya kam. So ku duba har yanzu. Yauwa, to kun ga yanzu ya buɗe. Already dama mun riga da mun copy link. Yanzu so abun da za mu yi, dole sai kun yi adding network. Idan ba ku yi adding network ɗin ba, ba zai yiwu ba. Yanzu mun copy link. So kun ga mun yi pasting link ɗin. Yauwa, to sai mu danna. Zai buɗe mana. Yanzu za mu je mu yi quiz ɗin insha Allah. Issue quiz ɗin nan saboda zai zamo kamar za ku ga kamar randomly ne, maybe nawa zai zamo daban da naku. So insha Allah dai akwai waɗanda zan tuttura dai duka question da zan tura. Akwai hotunan da ma zan nuna wanda za su taimaka. Ko da ma ba ku ga tambayoyin a cikin nawa ba, za ku gani a cikin hotunan da zan tura. So hakan zai taimaka insha Allah. Ba su da wani wahala kuma tun da aka fara ma ban ga wani wanda ya yi failing ba. Ba kamar ICE ba ne. Allah ya kyauta. Yep, so yauwa. So kun ga da zaran kun shiga nan wajen connect ɗin nan, sai ku danna wajen. Zai buƙaci zai connecting da wallet. Yauwa, so kun gani da yake mun yi adding network ɗin. So kai tsaye zai kai mu. Idan kun yi adding, ku tabbatar network ɗin yana kan test OpenX network. Network nake so yayi sauri. Yauwa, so kun ga yanzu gashi ya nuna mana, sai mu danna wajen. Sai mu danna connect. Yauwa, so kun ga yanzu yana ƙoƙarin connecting. Yauwa, so kun ga yanzu mun yi connecting wallet ɗinmu. A nan zai nuna mana yayi connecting yanzu. Yauwa, so kun ga yanzu yayi connecting. Kun gan shi ba? Kun ga gashi yanzu yayi connecting. So gashi nan sun nuna mana claim. Bari mu yi me ake claiming? USDT ake claiming ne? Duk da ma ban san menene ba ne. Ina ga sai an amsa question ɗin before a kai ga claiming wani abu. Yanzu dai mu je muyi abun da yake gabanmu. Yanzu ga wajen faucet ɗin nan, sai ku shiga wajen faucet, sai ku danna wajen. Yauwa to.
Wato kun ga mun danna wajen faucet, sai mu dawo nan ƙasa wajen start. Ga nan wajen da aka rubuta start, sai mu danna wajen. Ɗan jira ya kawo mana tambayoyin. Tambayoyin ba time ake bayarwa irin na ICE ba ne, a'a. Ko da awa 2 ma mutum zai yi yana wajen, yana ƙoƙarin amsa question ɗin. So sannan kuma ma idan mutum ya ga tambaya ko idan bai gane ba, za ku iya zuwa ga nan Chat GPT, ku yi copy na tambayan, ku yi pasting a can. So yanzu zan danna sign. Wato kun ga ga tambayoyin, kun gani ba? Kun ga ga tambayoyin a nan. How should you protect your private key? A haba. Wannan ai ko da ma mutum bai wannan ba. To, how should you protect your private key? Private key ɗin da ake bayarwa irin passphrase ko private key haka dai. Yaya mutum zai yi ya adana su, yayi protecting ɗinsu? A, share it public, wannan public ba haka ba ne. Ga B, store in a secure place and do not share with anyone. So C, write it down on a paper and discard the paper. A haba. D, email it to yourself. Wannan ka dai store it in a secure place and do not share with anyone. Wannan B ne. Sannan idan har mutum ya ce ga wannan ma zai iya ɗauka, amma write it down on a paper. Mutum ya rubuta su a paper sannan kuma ya wurgar da paper. Kun ga hakan bai yi ba. So ina ga B ne. So kun gani? Tunda dai ba hali ka rubuta abu sannan kuma ka manta ma inda paper yake ka watsar da shi. Kun ga bai yi ba. So mun amsa ɗaya. Sannan kuma number two, what is Web3? A trend in website. A Java, okay, A trend in website. Ko da yake mu tafi kawai. A JavaScript wane ne, wane ne? Wa zai amsa mana? Eh? A tambayan nan ya dai? Yauwa, sannan ga number two, what is Web3? What is Web3? Gashi nan number two B ne. A JavaScript library used by wane ne, wane ne. Sannan kuma ga nan sai number three, what is DAO? Decentralized Autonomous Organization. Wannan duka su ne da yauwa. Sannan kuma sai na second to the last. Where does blockchain security come from? A, the concept of the design. B, it is immutable and transparency nature. C, Bitcoin mining. D, token on the testnet. Where does blockchain security come from? I was thinking that token on the testnet. Bitcoin mining. Yauwa, so a Bitcoin mining. How should a community uphold common interests? So, number, how should a community uphold common interests? Vote together and share decision-making power. Mine as much as possible to increase value. Ignore, trick other members to gain the many, gain the most benefit. Ina ga vote together and share making decision power shine. So kun ga mun gama. Ga question ɗin very simple. Kun gani? So gaskiya question ɗin daban-daban ne, kowa da wanda ake bashi. An fahimta? Amma dai duk wanda ya yi mining ɗin ko zai fahimci irin waɗannan abubuwan saboda akwai su a cikin white paper. Akwai ko da ma babu, abubuwa ne da suka shafi cryptocurrency. An fahimta?
To kun ga tambayoyin daban-daban ne, kowa da irin nashi gaskiya za a bayar. Zai yi kuma za ku tsinci wanda daga cikin wanda za a baku ya kasance iri ɗaya ne da nawa. So kun ga abun zai zama muku da sauƙi kuma bai da wahala gaskiya. Kun gani duka na amsa su. So akwai wasu wanda zan tura, ga nawa dai, kuma wanda zan tura gaskiya ba sa kama da irin nawa ko ɗaya. Ba sa kama da irin nawa ko ɗaya in sha Allah. Sannan duk wanda bai gane ba, aka masa tambaya bai fahimci tambayan ba, ya tura mana, za mu amsa tambayan in sha Allah. Mu samu kowa dai yayi passing. Eh, Allah ya taimake mu ya ba mu sa'a. An ce dai babu maganan faɗuwa don sun ce duk wanda ya failing za su ba shi daman face verification. So kuma ma muna fatan kowa zai wuce kamar yadda aka wuce aka yi taimakekeniya a KYC ICE. So wannan dai shine, yanzu za mu yi submit. Shikenan, muna submitting mun gama. Sai mu jira ranar da za a fara submitting address, a fara withdraw in sha Allah. Yauwa, so kun ga wallahi network ne tun ɗazu network. Sannan kuma na ɗan tsaya wani abu, na yi sallah. So kawai na tsai da bidiyon. Sannan akwai issue network ma. Na mai da shi Airtel, na mai da shi MTN ina. So yanzu dai na samu yayi. Kun ga gashi yanzu ma network ɗin gashi nan dai sai a hankali wallahi kwana ukun nan. To kun ga yanzu na yi passing, alhamdulillah, alhamdulillah. So kuma sai ku yi ƙoƙari ku yi naku. Eh, kuma zan tura muku. Sannan kamar yadda na faɗa, duk wanda bai fahimci tambayan da aka masa ba kawai ya tura min. Duk wanda bai fahimci tambayan da aka masa ba kawai ya tura min. Ya tura min a group. Eh, ya tura min a private. In sha Allah za a amsa tambayoyin gaba ɗaya. Kowa zai passing kamar yadda na faɗa. Sannan na ce a yi amfani da ChatGPT nan zai taimaka sosai ƙwarai da gaske wajen amsa tambayoyin. An fahimta? Maybe wasu su ce ba su san yadda app ɗin yake ba. Gashi nan. Na wajen document ne ko? Yauwa, gashi nan. Kun ga yanda yake? Za ku gan shi a Play Store, ChatGPT. To sai ku shiga. Maybe wasu su ce in suka shiga za su gan su da yawa. So bari nuna muku na asalin. Don za ku gan su da yawa. ChatGPT. Wato kun gan shi nan? Ga yanda yake. Don da ku gan shi da yawa, kun gan su nan ga yanda yake. Wani lokaci ma za su iya canza hoton. So abin da za ku lura da shi shine ku duba adadin mutanen da suka yi downloading na application. So kun ga mutum miliyan 50, 50 million plus download, to shine na asalin. So sai ku sauke a Play Store ku yi register. Duk tambayan da aka muku kawai sai ku rubuta tambayan. Ku danna ku sa in kuka rubuta tambayan, misali kamar da aka min, in kuka rubuta tambayan kamar tambayan da aka min na farko shine, "What is Web3?" Kuna rubuta "What is Web3?" sai ku rubuta, sai ku sa question mark a baya ku danna send. Za a kawo muku tambayan amsan kai. Za a kawo muku amsan dai, amsan zai daidai da abun da tambayoyin da suka muku da kuma amsoshin da suka bayar a su OpenX ɗin. An fahimta? Amsan da ChatGPT za su baku zai yi iri ɗaya da wannan, da amsan da OpenX suka bayar. Turancin zai zamo kusan iri ɗaya. Za dai ku fahimta, an fahimci abin da nake nufi yauwa. So wannan dai shine. Allah ya taimaka, Allah ya ba da sa'a. Wannan dai shine ƙarshen bidiyon. Sannan kuma zan tura a group. Sai a yi ƙoƙari daga nan za mu jira. Sun ce 20 ga watan nan za a fara withdraw. Wanda duk wanda ya yi withdraw zai iya turawa. Za a iya fara ma black market na wannan token ɗin. On 20 za a fara withdraw. So kun ga yanzu wannan network ɗin da muka yi creating gashi nan. Wannan network da muka yi creating na testnet ne. To before on 20 ko kuma yes, before on 20 za su sake ainihin mainnet network ɗinsu. Za su sake mainnet network ɗinsu wanda za mu sake yin adding. Wanda za mu sake yin adding. Wannan testnet ne. Yauwa, kun fahimta? Wannan testnet ne muka yi adding. Ba mu shiga kamar yadda za ku gani a WhatsApp. Yauwa, kun ga wannan testnet ne. Wannan testnet network ne. So before dai a je ga launching za su sake mainnet network ɗinsu wanda idan muka yi adding, da zarar mun yi adding ɗin shi a cikin MetaMask sai mu copy address. Da zarar mun copy address.
Sai mu copy address. Da zarar mun copy address, sai mu je cikin Satoshi app mu yi pasting, mu danna claim, ko kuma mu yi linking kamar yadda muke wancan, ko mu danna claim. Kowane wata za mu je mu copy. Wataƙila kowane wata za mu da kanmu za mu je mu copy address mu kai musu, sannan mu danna claim, ko kuma in muka copy address ɗin muka kai muka yi linking, shikenan, za mu ci gaba da claiming kamar yadda muke yi a na Satoshi. An fahimta wannan dai? So kuma dai menene, za mu jira next abun da za su sanar. Allah ya taimake mu ya ba mu sa'a. Salamu alaikum. Sannan duk wanda ya wannan za a bada 10 USDT, 10 USDT gashi nan. So za mu yi participating a wannan 10 USDT. Duk wanda ya buɗe sai ya tura min address ɗinsa na wannan, sai mu yi transaction tsakaninmu na 10 USDT shi ma insha Allah, saboda su tabbatar wallet ɗin is active. Allah ya taimake mu ya ba mu sa'a. Yanzu dai mun gama da wannan, sannan ina jiran saura kuma ku yi nan da kwana 2 ko 3 ne insha Allah.